To ya sunan malamin?
Yawwa, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Abubakar Aminu.
Na'am. Ya aka ji da ibtila'in wannan gobara?
Wallahi alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am. Kamar tun yaushe kuka samu labarin farawar haka?
Gaskiya wannan gobara mun samu labarin ta tun daga wajen ƙarfe 1 na dare zuwa har zuwa yanzu da kake gani wutar nan bata gama mutuwa ba.
Na'am. Subhanallah.
Wanda babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, 'yan kwana-kwana sun yi iyayensu wajen ganin daƙile wannan wuta da mu kanmu da muke wannan kasuwa da wannan ibtila'i ya fara tun daga farko na wannan gobara mun yi iyayenmu, sai dai mu ce Allah ya shige mana gaba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. To kamar banda wannan gidan, ina da ina kuma ta shafa?
Eh, wannan wuta bayan wannan gida na Sabana wanda yake da shaguna kusan sun kai kusan 1000 za a ce shagunan suna da yawa gaskiya.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan ba lissafawa aka yi ba, ba za ka gane adadinsu ba don za su kai 1000 zuwa sama.
Mm. Na'am.
Wanda dukansu sun ƙone.
Subhanallah.
Kuma shagunan nan aƙalla akwai shagunan da suke ɗaukar kaya, wani ya kai tirela huɗu uku, wani ɗaya, banda sauran kayayyakin da yake a wasu shaguna wanda suka ƙone.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Gaskiya an yi asara ba ƙarama ba, saboda bayan wutar ta cinye nan gidan ta shiga ɗaya gidan maƙotanmu wanda shine gidan sojoji, nan ma ta yi wannan, ta yi aiki sosai, ta ƙona shaguna da dama da sitittuka.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma ta haura bayan mu nan Bello Ɗan Dago, wanda nan ma ta ci gida amma gabaki ɗaya ta ƙone.
Mm. Na'am. Na'am.
Yauwa, muna kira da kakkausar murya ga gwamnati da ta shigo cikin wannan lamari ta taimaka wa mutane ganin halin da suka shiga, ta jajanta musu kuma ta taimaka, saboda wannan abu daga Allah ne, muna nema daga Allah, muna nema daga gwamnati ta shigo ta taimaka, saboda halin da ake ciki ba na wasa ba ne ba wallahi.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. To Allah ya kiyaye.
Mutane sun shiga masifa ba ƙarami ba.
Allah ya kiyaye.
Muna kira ga gwamnati ta shigo da duk wani mai hannu da tsaki ya shigo ciki da Allah ya taimaka mana a bisa wannan abu da ya same mu na wannan ibtila'i.
Mm. Mm. To alal aƙalla za a iya ƙiyasta kamar mutum nawa ke cin abinci a wannan wuri?
Ai idan ƙiyastawa ne ma ba zan iya ƙiyasta ma ba, saboda a kowace rumfa yara na rumfa ana samun mutum 20 zuwa sama a kowace rumfa.
Mm. Na'am. Na'am.
To kaga kuma rumfuna da aka ce sun kai kusan 1000 zuwa sama sun ƙone nan da maƙota da sauran wannan, ai ba za a iya cewa ƙiyastawa kaza ba.
Na'am. Na'am. Mm.
Kowa yana cikin masifa ne, saboda ba wanda ma wannan abin bai shafe shi ba.
To Allah ya kiyaye. Na'am.
Shi yasa babu abin da za mu ce sai dai muna gode wa Allah, kuma muna son gwamnati ta shigo wannan lamari ta taimaka.
Mm. To Allah ya kiyaye.
Muna kira da kakkausan murya ga gwamnati da Allah ta taimaka da kuma wanda suke da hannu da shuni su shigo cikin wannan lamari su taimaka mana ga baki ɗayan mu.
To Allah ya tsare. Na'am. Na'am. Na'am.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kiyaye mana gaba, Allah ya ɗaukaka musulunci.
Amin, amin. Amin, amin. Eh.
Can ciki.
Duka. Duka.
Shagunan da suka ƙone aƙalla za su kai shaguna
Subhanallah. Eh.